إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 32. Bayani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na baiwa da ya yi ma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ce sai muka gadar da wannan littafi na Alƙur'ani ma waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Wannan zaɓi mu ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu ne al'umma ta ƙarshe, sannan mu ne al'umma ta farko wajen daraja da kuma shiga aljanna. Allah yana zaɓen mutum ne ko yana zaɓen bayi ne ta hanyar zaɓensu da addininsa. Allah ce to mun gadar da wannan Alkur'ani ma waɗanda muka zaɓa daga cikin bayi. Wannan bayi su ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan har wannan gado da aka gadar ma wannan al'umma shine addini, shine Alkur'ani, to bai kamata a ce kana ma'abuci a cikin wannan al'umma, kana cikin al'ummar, kuma a ce baka da alaƙa da Alkur'ani. Tabbas akwai abin tausayi, akwai abin jimami ga wadda bayi da alaƙa mai kyau da Alkur'ani. Akwai damuwa a cikin al'amarin rayuwarsa. Ka yi ƙoƙari ka tsaya ka koyi Alƙur'ani, ka iya Alƙur'ani. Ka koyi Alƙur'ani, ka iya Alƙur'ani. Ka yi ƙoƙari. Yana daga cikin mafiya girman ni'ima da Allah ke ma bawa. Yana daga cikin mafi girman arziki da Allah ke ma bawa. Ka yi ƙoƙari ka iya Alƙur'ani, ka san ma'anan Alƙur'ani, ka yi aiki da Alƙur'ani. Allah ya ce faminhum zalimun li nafsihi, cikin waɗanda aka gadar ma wannan Alƙur'ani, cikin wannan al'umma da Allah ya zaɓe ta, akwai waɗanda suke zaluntar kayukansu. Wa minhum muqtasid, akwai kuma 'yan tsaka-tsaki, ba su haura ba, ba su kuma sauka ƙasa ba. Sun kiyaye wajibai da Allah ya ɗora musu, sun kiyaye haramtattun ababa da Allah ya haramta musu, amma abun da ke bayan wannan ba su kiyaye bayan wajiban ba su kiyaye sunnoni da mustahabbai ba. Idan suka yi wajibi, to duk abin da aka ce shi kuma ba wajibi ba ne, to ba sa kiyaye shi. Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, to akwai waɗanda kuma suka tsere, su ne wasabiquna sabiqun.
Allahu akbar.
Allah ya ce su sun tsere cikin ayyukan alkhairi da izinin Allah.
Zalika huwa al-fadlul kabir. Allah ya ce to wannan falala ce mai girma, Allah ya samu a cikin ta. To kamar wani ne ya ce, Allah, menene wannan falala mai girma? To sai ya ce:
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Allah ya ce jannatu adani, Allah ya ce gidajen aljanna wadda Allah ya tanadar da su domin a zauna a dawwama. Amin. Zalika huwa al-fadlul kabir. Ka dace cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dace cikin waɗanda suka yi imani, ka dace cikin waɗanda suke riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je tudun mun tsira. Ka je tudun mun tsira. Jannatu adani, Allah ya ce gidajen aljanna ne na zama wadda za su dawwama a cikinsu. Ya da Allah ya ce za su shige cikin waɗannan gidajen aljannan, yuhallawna fiha, za a dinga musu ado a cikin gidajen aljannan, min asawira min zahabin, daga mundaye ware-ware na zinare. Kasan sai ka ji abin wani iri. Kiran da aka maka ne yanzu warwaran bai zai ma kyau ba, a aljanna ado ake da shi. Eh, wanka ne sosai sosai. Eh. Wurare da yawa in Allah ya zo maganan kwalliyan yan aljanna sai ce akwai mundaye na zinare ko azurfa. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu, suratul Hajj.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suke ayyuka na gari. Kun ji, imani da ayyuka na gari. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu, gidajen aljanna wadda koramai suke gudana a ƙasan gidajen aljanna. Yuhallawna fiha, Allah ce za a musu kwalliya a gidan aljanna, min asawira min zahabin, da warewarai mundaye na zinari, wa lu'lu'a, wa lu'lu'a, Allah ce da lu'lu'u, wa libasuhum fiha harir, Allah ce tufansu kuma na harir. Eh, idan mutum ya dace da aljanna, Allah ya sa muna da rabo, Allah ya sa muna da rabo. In mutum ya dace ya huta, irin hutun da bai taɓa tunaninsa ba. Duk abin da aka kira shi aljanna, Annabi ce labari kawai kake ji.
Allahu akbar.
Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin. Allah ce ba wanda ya isa ya hararo jin daɗin da aka tanadar ma 'yan aljanna a gidan aljanna. Ka yi hasashe, ka yi kirdado, Allah ce ba zai taɓa yiwa ka kirdado ba. Idan ka ji an ce kofi, an ce kofi ne don ka gane abun sha ne, da shi ake sha, amma kofin ba irin kofin da tunanin ka ya taɓa kawowa ba. Duk abin da aka faɗa a gidan aljanna an faɗe shi ne don ka gane saƙon. Idan an ce katifu, to an ce katifu ne don ka gane kayan kishin gida ne, amma ba don katifun Za ka iya hararo wani irin katifa ba ne. Wallahi malam, abin da ake buƙata imani da aiki mai kyau. Eh, Allah ce inna ashabal jannati yawma.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Allah ya ce inna ashabal jannati yawma. Allah ya ce ‘yan aljanna a yau ɗin nan fi shugulin fakihun. Allah ce suna cikin shagali, suna cikin annashuwa. Hum wa azwajuhum, Allah ce da su da matansu. Alal ara'iki muttaki'un. Allah ce suna kirkishin gide akan karbu a gidan aljanna. Eh, insha Allah muna da rabo a ciki. Insha Allah muna da rabo. A suratul insan ya ce fawaqahu
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Allah ya ce fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm. Allah ya ce ganin yan aljanna bayin Allah kenan. Allah ya tsare su daga sharrin inin alkiyama, fitintinu da rigingimu da ake gamuwa da su a filin alkiyama. Allah ya ce na tsare su. Walaqahum nadaratan wa surura. Allah ya ce Allah ya riskar da su hasken fiska. Duk wanda kaga fiskarsa tana cikin annuri. Wa surura, Allah ya ce da farin ciki. Sai ya ce
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wajazahum bima sabaru. Allah ya musu sakayya saboda haƙurin da suka yi a duniya. Jannatan, gidan aljanna, wa harira, da tufan harir. Abun haƙuri ne, abun haƙuri ne. Dole kafin ka tsaya da kafanka sai ka yi haƙuri wajen bin Allah. Ka daure in an ce ka yi, ka yi. Ka daure wajen ɗa'a ma Allah. Ka daure wajen kamewa daga saba ma Allah. Shi wani in yana fantamawa sai ya dinga muku kallon kamar ku ƙauyawa ne. To akwai wani tsiya da za a ce a garin nan ana yi wadda kai baka san abun ba? Ba zai yi ba. Yadda aka haife shi a garin, kai ma a garin aka haife ka. Haƙuri ne kawai da neman aljanna. In ashar ya mulmulo, akwai ashar da zai mulmulo kai ba za ka yi mulmulawa ba? Akwai makarantar da ake koyarwa ne balle ce kai baka je ba? Babu. Haƙuri wajen saba ma Allah, sai haƙuri wajen karɓan jarrabawa da Allah ya maka. Rashin lafiya ne, talauci ne, rashin wani abu ne, duka waɗannan ɓangarori ne na haƙuri da da su wallahi ake riskan nasara. Waje zakun bi masu sabaru, Allah ya musu sakayya saboda haƙurin da suka yi a duniya, jannatan wa harira. Allah ya ce an ba su aljanna, ga kayan kwalliya na harir. Allah ya ce an ba su. Sai ya ce
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Muttaki'ina fiha alal ara'iki. Allah ya ce suna kirkishin gide akan karagu a gidan aljanna. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah ya ce ba zafin rana, ba sanyi mai tsanani. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Aljanna kenan. Sai Allah ya ce
ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا.
Wadaniyatan alaihim zilaluha. Allah ya ce inuwa na gidan aljanna yana dab da 'yan aljanna. Ba a nan ba ne kai zaka dinga bin inuwan, a can inuwan ce take bin ka. Duk inda ka tashi ita ma sai ta matsa. Idan ɗan ice ne, in ka tsaya sai bishiyar ta ɗan ƙara tsayi, in ka zauna sai ta ɗan sauko. Wa dhullilat qutufuha tadlila. Allah ya ce nunannun 'ya'yan itatuwan gidan aljanna su ma an hore su, Su yi ma ɗan aljanna yadda suke so. Kasan duk wata ni'ima ta rayuwar duniya an hore ta ne ku sarrafa ta, amma ba a hore ta ta muku yadda kuke so ba. Shi yasa mutum da kansa zai lale kuɗi ya je ya yi aure. Daga ran da matan ta shigo cikin gidan, ya rabu da kwanciyar hankali ke. Ɗansa ne shi zai haifi ɗan, aje ana mai albishir matarsa ta haihu, yana murna. Duk ran da ɗan nan ya yi wayo, to matsalarsa kenan a duniya wannan yaro. Inda za a ƙirga baƙin cikinsa, kukansa ko kukan mahaifiyarsa, kishiyarta ma bata sa ta a damuwar da ɗanta ya sa ta cikin. Maƙiyansa ma ba su sa shi kukan da ɗansa ya sa shi. Shi yasa annabi yake kirari ma Allah, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'al ko taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Duk abin da kaga ana jin daɗi, Allah ce na ga dama a ji daɗin da shi. Mutum da kansa zai je ya zaɓi mota irin wanda yake so ya biya, ta je ta yi ta tambul da shi, ta kakkarya shi, saboda motar dama ba a bata umarni ta mishi yadda yake so ba. Da kansa zai yi cefane, a shirya mishi abinci mai kyau, yana ci sai abincin ya shaƙe shi, saboda dama ba a ce abincin ya mishi yadda yake so ba. Zai ɗauki lemo yana sha, lemon ya ƙware shi, don lemon dama ba a ce mishi yadda yake so ba. To a aljanna lemon bai isa ya shaƙe ɗan aljanna ba. Wa dhullilat qutufuha tazlila. Sai Allah ya ce:
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin. Allah ya ce ana kewaye kansu a gidan aljanna. Wildanun mukalladun. Su Allah ya ajiye su a gidan aljanna, matasa ne, aikin su ba da sabis a cikin gidan aljanna. Yadda muke zaune nan, kowa ana ta kai kawo wajen bashi abin da yake buƙata. Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin. Allah ya ce suna ta kewaye kan yan aljanna, ana kewaye, ana ɗawafi, ba shine kai kawo ba, akan yan aljanna, bi aniyatin, da waɗansu containers, min fiddatin, na azurfa, kanat qawarira. Allah ce su waɗannan containers na azurfan, Allah ce kuma na ƙarau ne, gilasai ne. Qawarira min fiddatin, ƙarau na azurfa, ƙaddaruha taqdira. Allah ce kuma sun kaddara, sun kimanta, sun yi hasashen yadda za su ba ma kowa sabis. Shine kaddaruha taqdira. Ka san yawa ne a kawo abinci ka ci ka rage, kuma yawa ne ka ci ka ce a ƙara maka. To su yaran gaba ɗaya sun san daidai abin da za su baka na sabis. Amin. Duk wanda za a zuba mishi abin da za a zuba mishi, an san bukatarsa, ci ne ko sha ko wata buƙata yake buƙata a gidan aljanna. Sai Allah ya ce:
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Wa yusqawna fiha ka'san, ana shayar da su wata giya a gidan aljanna, kana mizajuha zanjabila. Allah ya ce ana mix ɗinta da citta na gidan aljanna. Ainan, Allah ya ce wani irin marmaro ne, fiha, a cikin aljanna, tusamma Salsabila. Allah ya ce sunan shi Salsabila. Sai ya ce:
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukalladun, waɗannan matasa samarin gidan aljanna, Da suke ba da sabis a aljanna ana ce musu wildanul mukalladun. Wa yatufu alaihim wildanul mukalladun. Allah ya ce waɗannan wildanul mukalladun suna ta kai kawo akan yan aljanna. Idza ra'aitahum, Allah ce idan kaga yaran, hasibtahum lu'lu'an mansura. Allah ce sai ka ɗauka lu'lu'u aka ace. Idan kaga yaro a zaune, Allah ce sai ka ɗauka lu'lu'u aka tara abun. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce in ka kalli can ta kowane gefe a gidan aljanna, Allah ce za ka ga ni'ima da mulki mai girma.
Allahu Akbar.
Duk waɗannan ayoyin ana siffanta masu ba da sabis ne, ana siffanta kofuna ne, ana siffanta ruwan da za a sha ne, ana siffanta gadaje karagu da za a zauna, ana siffanta 'ya'yan itatuwa, ana siffanta yadda inuwar take. Ba a fazo kan shi mai gidan ba tukunna. Wa yatufu alaihim wildanul mukalladun, waɗannan samari wildanul mukalladun suna kai kawo akan yan aljanna, suna ba su sabis. Idza ra'aitahum, Allah ya ce in ka gansu, hasibitahum lu'lu'an mansura, sai ka ɗauka lu'lu'u ne. To sabis ma kamar lu'lu'u, to mai gidan kuma ba. Kamar kai ne doctor, kaga wani private jet ya ɗan yi shawagi sai ya je ya sauka, sai ka ce wannan private jet na waye ne? Sai a ce maka na mai gadin gidan Alhaji wane ne. To yanzu kana buƙatar sai an gaya maka mai gidan? Ai kwakwalwarka in lafiyayya ce, ka san guru ne a wajen. Mai gadinsa da private jet. To yanzu yaron ne da yake sabis a gidan aljanna ake ma bayaninsa. Idza ra'aitahum, in ka ga yaran, hasibitahum lu'lu'an mansura, sai ka ɗauka lu'lu'u aka watsa a gidan aljanna. Sai ka matsa sai ka ga yaro ne yana jira me kake buƙata. Wa idza ra'aita thamma, in ka kalli kuma sasannin gidan duka, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce duk inda ka kalla ni'ima da ka gani da mulki mai girma.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Aliyahum thiyabu
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Inna hadha kana lakum jaza'an.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Aliyahum thiyabu sundusin khudurun wa istabraqa. Allah ce kuma sun yi kwalliya da korayen alharini mai laushin da mai kaurin.
Allahu Akbar.
An ɗau kwalliya. Wa hullu asa kwalliya da mundaye na azurfa, kaga wanda muke karantawa a nan kuma na zinare, to duka ake adon da su. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Allah ya ce Ubangiji ya shayar da su wani ruwa mai tsarki. Inna hadha kana lakum jaza'an. Allah sai ce to wannan sakamakon ku ne. Wa kana sa'ayukum mashkura. Allah zai ce aikin da kuka yi abin godiya ne, abin ayaba ne, kun yi abin ayaba. To duk waɗannan abubuwa ka sake zuciyarka. Ita duniya ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba za ka barta. Lahira kuma rayuwa ce ta har abada. Ka amfani duk abin da Allah ya halatta ma ka amfana, shine wala tansa nasibaka minad duniya. Amma kar ka saki jiki da duniya, kar ka saki jiki da duniya. Ka yi tanadi, ka yi ƙoƙari, ka yi tattali ma kanka na rayuwa ta har abada bayan mutuwa, shine gidan aljanna. Allah ya ce jannatu adanin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a da lu'lu'u wa libasuhum fiha harir, tufansu harir ne a gidan aljanna. Wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. In aljanna da su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah alladhi azhaba anna alhazan, wanda ya tafiyar da bakin ciki da damuwa gare mu. Shi damuwa rai ya ɓaci, A shiga bakin ciki, haka aka tsara rayuwar da shi, ba a iya kauce mishi, ba a iya kauce mishi. Shi yasa za ka tashi ka samu shugaban kasa ko gwamna a ranar ya tashi da ashar, saboda kujerar bata isa ta hana bakin ciki ba, sarauta bata isa ta hana bakin ciki ba. Shi yasa wata ran mai gidanku Alhaji har tambaya da ya ce yayi da yawa Alhaji ya tashi, ka san wani shi ma da ashar yake tashi, saboda ba lalle ya samu abin da yake so ba. Inda wannan bakin cikin ke tafiya kawai, wallahi aljanna.
Allahu akbar.
Aljanna. Tun ya shiga aljanna ba abin da zai sake bata mishi, ba abin da zai sake bata mishi, ba abin da zai sake bata mishi. Alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Da su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bakin ciki ga barin. Inna rabbana lagafurun shakur. Lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne, mai godiya ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan aka yi launching aljanna ma 'yan aljanna, kowa ya wuce ya je ya shiga gidansa. Ka san ana musu rakiya.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون.
Suratul Hadid.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran. Allah ce za a raka 'yan aljanna zuwa ga aljanna tawaga tawaga. Rakiya ne na karamci. Idan shugaba zai tafi wata ƙasa ko gwamna zai tafi wata jiha, ba ana mai rakiya ba? Ai ba bai san garin da zai je din ba ne, na karamci ne. To haka ɗan aljanna za a raka shi. Amma duk ɗan aljanna ana ba shi takardarsa da hannun damansa. Annabi ya ce zai gane gidansa a cikin aljanna sama da yadda zai gane gidansa a duniya in ya tashi a inda ya zauna. Idan muka tashi a karatu yanzu, ina kowa zai gane gidansu? To idan aka watse a filin hisabi, kowa zai gane inda masaukinsa yake a aljanna sama da yanzu in ka tashi a nan da ka gane gidanka. Shine wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. To da a musu rakiya, ko a kai shi gidansa. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Annabi ya ce to idan aka shigar da 'yan aljanna gidan aljanna, Allah zai sa mai shele shelanta ma 'yan aljanna, kowa zai ji. Inna lakum an tasihu fala taskamu abadan. Allah zai ce a sanar da 'yan aljanna, za ku rayu cikin ƙoshin lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada. Wannan za a san ɗan aljanna ya ci mashashara babu. An tasihu fala taskamu abadan, za ku rayu cikin ƙoshin lafiya a gidan aljanna, ba za ku yi jinya ba har abada. Wa inna lakum an tahayau fala tamutu abadan, za ku rayu ba mutuwa har abada. Wa inna lakum an tashibbu fala taharamu abadan, za ku rayu cikin ƙuruciya, ba za ku tsufa ba har abada. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada, kuma za ku rayu cikin ni'ima, ba za ku shiga wahala ba har abada, har abada. A ce yau gashi kanka yayi zafi, yayi da a yi da abu kaza, Allah zai ce a sanar da kai har abada, har abada ba ya yi danyi. Wa qalu, da su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda ya tafiyar da bakin ciki da damuwa ga barinmu. Allah ya samu na cikin su. Inna rabbana lagafurun shakur. Lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne, mai godiya ne. Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi, wadda ya saukar da mu a gidan dawwama, gidan zama, gidan aljanna, min fadlihi, daga falalarsa. Annabi ya ce sai dai falalan Allah, sai dai rahamar Allah. Amma aljanna wai ka buga jiki ka yi aiki, wai aikin ya baka aljanna, annabi ya ce baka isa ba.
Gaskiya ne.
Aka ce har kai manzo Allah? Ya ce har ni, illa an yatagammadani Allah bi rahmatihi.
Allahu Akbar.
Ya ce sai dai Allah ya rubuta da rahamarsa. Aljanna ta wuce aikinka, ko mala'ika bai sai ya aikin da za a ce ya ci aljanna ba. Amma sai a ma tukuici da ita saboda ɗa'anka, an ce ka yi kayi, an ce ka bari ka bari, an ce ka yi kayi, an ce ka bari ka bari. Inda za a karɓi aikin da bawa yake yi a yi balance da shi da ni'imar da Allah ya mishi a duniya ma kawai, sai ya yi ciko. Sallan kan a ƙirga, nafilan kan a ƙirga, duk abin da kai na aikin ibada a ƙirga, sai a zame a cikin bil na gani da ji da koda, duka aikin da suke yi a zame da abin da kake yi. Za ka yi ciko ko ba za ka yi ba? Ciko ciko ne. Idan ibada za a karɓa na bawa, a mai sakayya a kan ibadar, in duk duniya bautan Allah da muke yi za a karɓa, ba zai biya na mutum ɗaya ba.
La ilaha illallah.
Ni'imar da Allah ya mishi, a ce duk mu mai kara a karɓi ibadunmu a ware, ba zai ware abin da Allah ya mishi ba.
Allahu Akbar. Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
To duk abin da ka faɗa, idan ka ce ka yi sallah, to alwalan sai a fara da ruwansa. Yawwa. A cire na ruwansa tukunna. Ai in ba ruwansa alwalan ba za ta yi ba.
Allahu Akbar.
Idan ka yi sujuda, goshin nashi, a ga goshin nawa da a cire da kake taba ƙasa da shi, da gwiwa da hannu. To akwai abin da za a bar maka? Babu.
Allahu Akbar.
Ka yi hadda, ka yi kaza, duk a cire abin da ƙwaƙwalwa da duk zuciya da sauransu duk suke yi, a cire musu nasu. To ta ina ma kai da ka samu naka? Akwai? Babu. Shi yasa mala'iku idan sun bauta ma Allah sukan ce ban bauta maka bisa cancantar ka ba. Eh, yadda ka cancanta amma Allah ba mu yi haka ba, ba haka muke yi ba. Abin da ya sauka kawai ake yi. Alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta shafe mu a cikin gidan aljanna, wala yamassuna fiha lugub, kuma ba wata gajiya da za ta shafi mutum a gidan aljanna. Da wahala da gajiya da bakin ciki da komai duka a duniya ake yin su. Yadda muke magana nan yanzu, wani motarsa ta tsaya a hanya a jeji kuma. Eh, haka ne. To jarrabawa ce, jarrabawa ce.
Gaskiya ne.
To a shiga damuwa kuma a zo za a buga waya kuma wata wajen babu network. To idan aka yi, aka yi, aka yi, aka gama, to kuma sai a dubo 'yan zunubai na shekara ɗaya ko biyu sanadiyar wannan facin, sai a goge maka. Eh, haka shi Allah yake. Eh, sosai sosai. Eh, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala gammin wala kaza wa kaza, annabi ya ce Illa kafara Allah bihi min khatayahu. Ba abin da zai samu musulmi, ko kaya ya taka, sai an goge mai wani laifi. Ka san wata matsalan da a saka ne saboda a fidda wani, to kai kuma sai ta zama kafara a gunka. Shi wannan da zaka ga motarsa ta tsaya, da ka samu jiya wani makaniki ya fito gareji haka ya wuni, wala ko na cefa ne bai koma da shi gida ba. To da safe in zai fito sai matar ta ce mishi, to kaga da yadda ya ce mata, insha Allah in dai na samu wani abu zan turo. Sai ta ce Allah ya ba da sa'a. To na Allah ya ba da sa'an tsayuwar motar ka ne. To shi kuma tsayuwar motan kan nan yau zai biya kuɗin makarantar 'ya'yansa. Haka ne ya rima.
Raba kuwa aiki.
Zai fita sai ta ce mishi, to mai gida, Allah ya ba da sa'a. To kaga Allah ya ba da sa'an nan, motar ka ne za ta tsaya. An amsa. To kai kuma in ta tsayan sai ya zama kafara. Ai haka Allah ai ya sanya rayuwar take gudana. Yanzu wata yau ɗin nan za ta kwana cikin farin ciki saboda ta aurar da yarta. Dama zaman ya jima miji bai fito ba, to yanzu an samu miji. Yau za ta yi wacce ta samu ɗakinta, to wacce za a kai mata amarya kuma za ta kwana da damuwa. So daga can gidan suna farin ciki, suna alkaki, suna dabulan, nan kuma ba ta cin abinci. To haka ne, eh, haka ne, eh, haka ne. Lokacin da kake fargaban za ka yi ritaya, wani kuma za a ɗauke shi ne. Ka yi haƙuri ka tafi kawai. Haka Allah yake yi.
Allahu akbar.
Kulla yaumin huwa fi sha'an. Yadda muke karatun nan, asibiti ne guda ɗaya. Yanzu wani matarsa ta haihu, yana jira a fito da jaririn ya gani, wani kuma na tsaye a fito da gawan mahaifinsu su tafi da shi gida. Haka ne. To shi yasa in abu ya zo ba daɗi ka ce alhamdulillahi ala kulli hali. In mai daɗi ya zo ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Duk yadda kaga mutum na kuka, in kuna zaune da shi wata ran zaka ga yana kyalkyale dariya. Duk kuma yadda kaga mutum na kyalkyale dariya har yana kwalla, wata ran zaka ga yana kuka. Wa annahu huwa adhaka wa abaka.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Allah ya ce shi yake sa kuka, shi yake sa dariya. Eh. Allah ya ce la yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta shafe mu, inji yan aljanna. Wala yamassuna fiha lughub, kuma ba wani gajiya da zai shafe mu. Allah ya sa mu na cikin su. To sai Allah ya ce
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Wallazina kafaru, Allah ya ce waɗanda su wala Yahya, ba mutuwa ba rayuwa. Rayuwa a cikin wuta ai dai kaga ba rayuwa ba ce, to kuma ba za a mutu ba, ba za a mutu ba, ba za kuma a rayu ba. Duk abin da ɗan aljanna zai nema a kawo mai ɗauki, ƙarin azaba ne akan azabar da yake ciki. Inda zai yi ihu ya ce a bashi ruwa ya sha, za a kawo ruwa, amma sai ya gwammaci bai ce a bashi wannan ruwan ba. Duk abin da ya nema, duk abin da ya nema, ƙari da zai ƙaro to bala'i zai ƙara wa kansa. Wasu kuma an hamiman faƙaɓa'a am'a'ahu.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Ana bashi wannan tafashashen ruwan yana sha, Allah ke sai ya kace-kace da kayan cikinsa. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhul yashwi wujuh.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء
Kamar narkakkiyar dalma, yashwi wujuh, wadda ke soya fiska daga inda dan Sai naman fiskan shi sai ya ƙone, sai ya zube. Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ce tir da wannan ruwa. Idan ya sha kuma zai tsitsinka abin da yake cikin ce ta yi ja yadda ka san ƙarfe yake ja.
Allah ka tsare mu.
Amin. La yuqda alaihim fa yamutu. Akwai lokacin da suke roƙon alfarma Allah ya kashe su.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wa nadaw ya maliku, da su yi gaskiya. Wallahi duk wannan abu da kake ji ana wa'azi ana cewa ka duka, wallahi ka kiyaye. Duk abin da aka ce maka zai iya zama sanadin shiga wuta, wallahi ka nisanci abu, ka nisanci duk.
صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Salihan, Allah za mu yi aiki mai kyau gairar ladhi kunna na'amal, ba irin wadda muka yi a baya ba. Allah ka yi haƙuri ka fidda mu, ka sake ba mu dama. E, duk lokacin da ka ji mutum yana wannan roƙe-roƙen a filin alkiyama, to ya yi wasa da damarsa ne. Yawa, ya yi wasa da damarsa ne. Amin. Ya yi wasa da damarsa ne. Rabbana, da su ce ya Ubangiji, akrijna, Allah ka fidda mu wuta, na'amal salihan gairar ladhi kunna na'amal, za mu yi aiki mai kyau sun kuyan irin wadda muka yi abu. Mujurumai kafirai suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Absarna sami absar sami'na absarna wa sami'na. Allah mun gani, Allah mun ci. Ma'ana Allah ko kai mai kyau ko baka yi duk abinda Ubangiji ya hane ka, ka kaurace mishi, ka fi ƙarfin zuciyarka ka kaurace mishi. Tafiyar tana nan ana ta yinta, ka fahimta ko baka fahimta ba, ana ta yinta. Za su ce ya Ubangiji, akwai waɗanda Allah ke tsayar da su. Innal ladhina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce, yunadawna, za a kiraye su ranar alkiyama, za a shelanta musu, lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Kansa zai dinga cewa na cuci kaina, na zalunci kaina, ya kaito, ya kaza, ya kaza, ya kaza, haka zai yi ta faɗa. To sai Allah ya ce a sanar da 'yan wuta, lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum, tsanarku da Allah ya yi yau ya fi yadda kuka tsani kayukan. Wadda kuma suka yi tarayya a cikin laifin, wannan da wannan duka da su tsani juna, aboki ne zai tsani abokinsa saboda sun yi tarayya a cikin laifin. Mazinata ne, ita mazinaciyar, Allah ya tsare mu, za ta tsani mazinacin zai. Ilal imani fatakfurun, ku tuna yayin da ake kiran ku zuwa ga imani kuna kafircewa. Qalu rabbana, dasu ya Ubangiji, amatta nathnataini wa ahyaytana nathnataini. Da su ce Allah, cikin kwarewarka da iyawanka, Allah ka kashe, Allah mun yi itirafi Da zunubanmu, laifuffukan nan da aka tsare mu akan su, Allah mun yi, Allah mun yi. Fa hal ila khurujin min sabil? Allah, ba a sake ba mu wata dama na fita daga cikin wannan musibar ba? Allah zai ce babu dama. To duk lokacin da ka ji mutum a filin alkiyama yana da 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 ko a sake bashi dama, damar ce da aka bashi bai yi amfani da ita. Yanzu wani yana da lafiya, yana da basira, amma duk basiran san ya kare a karya kofin mutane yana sata. Wani abin da ya kware, baiwar da Allah ya mishi, inda ya juyar da baiwar suna nan an rama duk yadda kuɗin aka rasa yadda za a binne shi. To su idan aka ba su, wallahi sun san yadda za su zauna su kacancana shi duka ya shiga cikin budget. E shi kenan, ko EFCC ta zo ba za ta gane ba, ko ICPC ta zo ba za ta gane ba. Ai akwai original copy.
Allahu Akbar.
A akwai, shine inna kunna nastansiku ma kuntum ta'malun. Akwai original copy, shi ba da ku iya gyara shi ba, shi ba zai gyaru ba, shi ba zai gyaru ba. Eh, Allah sai ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Allah zai ce ban ba ku rayuwa ba, ban tsawaita rayuwarku ba, ban ba ku dama a rayuwa ba, ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, wadda mai faɗakuwa mai wa'astuwa zai wa'astu a cikin wannan lokacin da na baku na rayuwa, wa ja'akumun nadhir, kuma ga mai gargaɗi ya zo muku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka roki wannan alfarman, martanin da Allah ke musu kenan, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkara fihi man tadhakkara. Allah zai ce to ban ba ku rayuwar da ya kamata ku faɗa ku ba. Ka shekara 30, ka shekara 40, ka shekara 50, ka shekara 60, ka je ka duba sa'o'in ka saura nawa kai kasan suka rage. Haka ne, haka ne. Da yawa, da yawa, da yawa manyan barayin kasan, da yawa manyan barayin kasan sun haura shekara 60. To malam, in dai mutum na da lissafi, ko gina ko gida ka gina kana shekara 60, zaman gidan da aka yi wallahi bai wuce ka yi gyangyaɗi ka wuce ba. Ko gida ka gina kana shekara 60, zaman gidan za ka yi? In dai lissafin ka na da kyau, kuma ka je ka duba dattawan anguwanku, waye ya haura shekara 60 din, shekara nawa ya kara a cikin gidansa?
Gaskiya ne. Zama na magasa.
Ka je ka duba duk dattawan anguwanku daga inda suka haura shekara 60, ka ƙirga daga 60 din nawa suka kara a cikin gidajensu. Annabi ya ce a amar ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun al'ummata da Allah ya ɗeba musu daga 60 ne zuwa 70. Annabi ya ce galibin su duk a nan da su mutu. Wa aqalluhum man yajuzu zalika. Annabi ya ce yan kaɗan ne, wa aqalluhum, mafi karanci su ne suke ƙetare shekara 70. Yau ba mutum ya kai shekara 80 har gidan rediyo ake zuwa ana hira da shi. A wannan shekarun kuma ka ce za ka yi sata? Allah ya samu dace. Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah sai ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ban ba ku rayuwa ba wadda a cikinta mai wa'astuwa zai wa'astu, wa ja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Wani daga cikin malamai ce wa ja'akumun nadhir kuma furfura ya zo muku. Ai yana daga cikin kayan wa'azi. Fadhuku, Allah zai ce ku dandani azaba. Fama lizalimina min nasir. Allah ce azzalumi ba su da wani mataimaki. Inna Allah alimu gaibi samawati wal ardi. Allah shine masanin gaibun sammai da kasai. Innahu alimun bi dhati sudur. Sannan Allah masani ne game da abin da ke cikin zukatan mutane. Allah ya samu dace. To sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu.